Doki misali Malam Abubakar Gumi, da'awarsa, karantarwarsa, tarbiyyarsa, rashin kwaɗayinsa, nasiha shiga shugabanni a ɓoye, rashin fallasa shugabanni a bayyane, rashin zuga mutane akan shugabanni, tarbiyya, ilmantarwa, karantarwa, har aka samu ahli sunna da yawa a ƙasar nan suna karantarwa, suna tarbiyyantarwa sanadiyar malami guda. Yau ku zo mani da kwafin ɗin Malam Abubakar Gumi, ku zo mani da irin Malam Abubakar Gumi a cikin ahli sunna. Mutuwar malamin sunna wani gibi ne wanda ba a iya cika shi. Allah maɗaukin sarki ya ce, yana bayanin rasa malamai da kuma illar mutuwarsu ga al'umma, musamman malaman sunna. Su ne ma ake nufi kadai, domin su ne mutuwarsu za ta zama musiba ga al'ummar musulmi gaba ɗai, domin su suke ɗauke da littafin Allah da sunnar manzan Allah akan fahimtar sahabban manzan Allah. Su kaɗai ne ke amfanin al'umma, su kaɗai ne suke fassara ma al'umman Alƙur'ani yadda Allah yake nufi, su kaɗai ne marwaita hadisan manzan Allah, su ne aka sani da ahlus sunna, ahlul athar, at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, ahlul hadith. Su ne manzo Allah ya ce mutane ko wani al'umma ba za ta gushe ba akan alkhairi duk yadda aka kita ko aka tozartar da ita, har sai al'amarin Allah ya zo. To rasa irin wa'annan, mutuwar irin wa'annan ta waya ce ga ƙasa. Don haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce, alam yarau anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha. Shin mutane ba su ganin yadda muke zo ma ƙasa muna tauye ta daga sasanninta? Malaman tafsiri suka ce tauye ƙasa daga sasanninta yana nufin mutuwar malamai. Duk da ayar tana da fuskoki daban-daban a wajen fassara, amma wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da malaman tafsiri suka fassara ayar da shi. Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Ba su ganin yadda muke zo ma ƙasa muna tauye ta daga sasanninta. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukunci, ba mai cin gyaran shi. Da cikin hukuncin Allah, Allah ya hukunta ya dinga tauye ƙasa da mutuwar malamai. Wannan aya tana cikin suratul Ra'd, aya ta 41. Haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce a wajen tafsirin wannan aya, Abdullahi bin Abbas ya ce roshewar ƙasa, rugujewarta yana kasancewa da mutuwar malamai. Haka ma Mujahid ibn Jabr shi ma haka ya faɗa. Da haka mutuwar malamai, malaman sunna, musiba ce babba, jarabawa ce mai girma wata ke sauka akan musulmi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ruwaito, wanda hadisi ne muttafaqun alai, ya ce manzon Allah ya ce Allah baya karɓe ilimi ta hanyar tizgewa, ta hanyar kwacewa daga bayi. Yana dai karɓe ilimi ne da karɓar malamai. Har idan Allah bai bar wani malami ba, duk malamai sun ƙare, to sai mutane su riƙi jahilai a matsayin shugabanni, su tambaye su, sai su ba su ansa ba da ilimi ba, su ɓace kuma su ɓatar. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce wajen shirin wannan hadisi, wannan hadisi yana nuna ilimi ba a zare shi ko a shafe shi daga zukatan masu shi. Ana dai ƙwace ilimi ne a cikin bayi da mutuwar maɗaukan shi, su ne malamai. Sai mutane su riƙe kansu ko su riƙi wasu jahilai a matsayin shugabanni malamai, sai su ɗora su akan jahilcinsu, sai su ɓatar su ɓace, su ɓace su ɓatar. Haka Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala Shi ma abin da ya ce kenan, ya ce wannan hadisi yana nuna cewa tafiyar ilimi shine mutuwar malamai, kamar da wannan yake cikin Fathul Bari. Da haka malamai magabata, sahabbai, tabi'ai da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, suka yi ta magana akan illar mutuwar malamai da hasarar da mutuwar malamai take jawo ma al'umma da tawaya da mutuwar malamai take kawo ma ƙasa gaba ɗaya. Da haka Umar ibn al-Khattab, Allah ya yarda da shi, ya ce mutuwar mutum 1000 masu ibada ya fi sauƙi akan mutuwar malami ɗaya masanin abin da Allah ya halatta da abin da Allah ya haramta. Gara mutum 1000 su mutu masu ibada, sallah, azumi, sadaka, taɗawu'i da sauran ayyukan alkhairi, a tattara mutum 1000 su tafi lahira, ya fi sauƙi akan a ce yau malami guda ya mutu. Da sun mutu su 1000, to sun mutu da amfanin kansu, sun mutu da abin da su kaɗai zai amfana. Shi ko malami yana amfanin kansa, yana amfanin al'umma gaba ɗai. Da haka gara su su mutu, shi ya yi saura. Haka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya faɗa. Ibn al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Miftahu Darus Sa'ada ya ce wannan magana ta Umar haka take. Yace domin shi malami yana rosa mai shaidan Iblis ayyukansa kullum. Malamin Allah, malamin sunna, kullum cikin rosa ma shaidan aikin shi yake. Duk lokacin da shi ɗaya kulla makirci, aka saba ma Allah, aka yi bid'a, aka yi shirka, aka yi sabo, aka yi ayyukan kaba'ira, to malamin shi zai zo duk ya rosa ma shaidan aikin da ya dora mutane akan shi. Shi ko mai ibada, duk abin da ya yi amfanin kansa ne shi kadai. In sallah yayi, shi kadai ya amfana. In zakka yayi, shi kadai ya amfana. In ya je aikin haji, amfaninsa. In yayi azumi, yayi zakka, duk amfaninsa. Duk abin da ya na ibada, abin zai tsaya kan shi. Shi ko malami amfani ne ga al'umma gaba ɗaya. Haka Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mutuwar malami wani gibi ne a musulunci wanda ba a iya cika shi duk yadda aka rayu a duniya, sai da ta rayuwa, amma wannan gibin cika shi sai Allah. Mu za ku iya ganin wannan a fili. Duk lokacin da wani malamin sunna ya faɗi, sai ga sai an daɗe kafin a samu cike gurbin shi. Jahilci ya yawaita, kwaɗai ya yawaita, son duniya ya samu ga mutane da yawa cikin malamai, su ka shugabanni zuga mutane a kansu, mai da karatu da wa'azi da hudubobi tatsuniya. A zo ana baku labarin mata, ko a baku labarin 'yan kasuwa, ko a baku labarin shugabanni, ko a baku labarin tashin farashi, ko a baku labarin 'yan siyasa, 'yan takara, yau a yi wannan, gobe a yi wancan. Abin da ke nuna duniya ake nema, irin abin da Malam Abubakar Gumi baya da shi. Da haka Ali Abi Talib ya ce mutuwar malami gibi ne wanda ba a iya cike shi duk yadda dare da yini suka juya. Irin wannan magana Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi irinta a matsayin maganarsa ce, amma kuma an ruwaito wannan a matsayin cewa annabi ne ya faɗa. Sai da wannan yana da isnadi da'ifun jiddan, bai tabbata ba, ba annabi ya faɗi wannan magana ba, Abdullahi bin Mas'ud ne ya faɗa. Ali bin Abi Talib da Hasan al-Basri da sauran malamai da yawa daga cikin sahabbai sun faɗi irin wannan magana. Kuma Salman al-Farisi, Allah ya ƙara masa da, ya ce mutane ba za su gushe ba akan alkhairi matuƙar matasa suna karɓar ilimi daga dattawa. Idan aka wayi gari dattawa sun mutu, matasa ba su karɓi ilimi a hannunsu ba, to mutane sun halaka. Dole ne na baya ya karɓa daga na farko. Idan na baya ya bari na farko ya wuce bai karɓi ilimi daga gare shi ba, to wannan ya zama sanadiyar halakar mutane gaba ɗaya. Da haka kowa ƙalubalen shi, kowannenmu ƙalubalenmu, shin muna karɓar ilimi a wurin malamai? Ga sunan fa suna ta wucewa, ga sunan suna ta mutuwa. Ɗan watannin baya muka ji mutuwa a Sheikh Lahidan, a Sheikh Salih Lahidan, ginshikin malamin sunna, ginshikin salafawa.
Yau kuma sai gashi a wannan sati, ranar Litinin ɗin nan, ranar Talata nan ta wuce, kuma sai ga wani malami cikin malaman sunna ya faɗi a Madina. Malami cikin malaman sunna na Madinar Annabi shi ma ya faɗi, ya yi ban kwana da duniya, ya yi ban kwana da ɗalibai. An rufe ilimi mai yawa da rufe shi da aka yi. Allah jikan shi ya gafarta mashi. Shine a Shehu Ubaidullah Aljabiri rahimahullah. To matuƙar na baya ba su karɓa daga na farko ba, matuƙar matasa ba su karɓa daga malamai dattawa ba, ta al'umma ta halaka. Matukar na farko ya wuce, na baya bai karɓa daga wajen shi ba, shikenan halaka da lalacewa da taɓarɓarewa sun tabbata ga mutane. Imamu Darimi ya rawaito wannan a cikin littafinsa as-Sunan. Haka Abu Darda, an karɓo daga Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ku nemi ilimi kafin a karɓe shi. Karɓe ko ilimi shine tafiyar ma'abutansa. Sannan ya ce, wai jama'a, me yasa ne nake ganin ku kuna ci kuna ƙoshi, amma kuma ina ganin kuna da yunwa ilimi? Wai jama'a, me yasa ne nake ganin ku kuna ci kuna ƙoshi, amma kuma ina ganin ku da yunwar ilimi? Kowanne za ga bai da matsala wajen ci da sha. Za ka ci uku a yini, ka ci da safe, ka yi karin kumallo, ka ci da rana, ka ci da daddare. Ga muna muyi mulmul, ba mai matsala. Masu matsala a cikin ta ci da sha 'yan kaɗan ne, ko su galibi su suka jama kansu, sun zaɓi zaman kashe wando a kan sana'a. Amma duk mai tashi ya nema, za ga bai da matsalar rayuwa, zai ci, zai sha, zai kuma samu abin sawa. Amma ka samu ko ka dogara da aikin gwamnati, da ka yi ritaya sai ka zama abin tausayi, ko ka zauna ɗan majalisa kullum wajen hira, sai abin karye maka wuya, sai abin ciye maka wuya, sai riga sawa ta maka wuya. Amma dai zaka tashi ka nema, to Allah ya alƙawarin zai ba da arziki. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Da kun tashi kun nema za ku samu. To wai dan me nake ganin ku kunan koshe, kowannen ku ga nan bara kalla, ba ku da matsala wajen ci da sha, ba a ganin alamar yunwa ko alamar kisa ko alamar rashi tare da ku. Amma ga alamar rashi nan, ga alamar yunwa nan ta ilimi tare da ku. Mutum nawa yake da ilimi a cikinmu? Mutum nawa yake karatu a cikinmu? Mutum nawa ne ya san shari'ar Allah? Mutum nawa ne a cikin mai iya karatun Qur'ani? Mutum nawa ne ya san hadisan manzon Allah? Mutum nawa ne yake karatu a cikinmu? Ƙarga mutane ka gani. Ai tuni da ma Allah ya hukunci, ya ce walakin na aktharan nasi la ya'lamu. Mafi yawan mutane ba su da ilimi, kuma wannan ba daidai ba ne. Allah ya umarci mu da neman ilimi. Ta maga nan wajen ci da sha, ta baka je makaranta baka da matsala, baka da damuwa, baka da bakin ciki. Dan baka karatu baka da bakin ciki. Amma yau a ce baka karya ba, sai kowa ya ji a garin nan. Balle a ce yini su kutum baka samu abin da ka sa baka ba. Sai an ji zagin gwamnati, sai an ji zagin malamai, sai an ji zagin mawadata attajirai a bakinka. Za ka tada duniyan nan, za ka rikice, za ka ɗimauce akan baka karya ba. Amma dan baka je makaranta ba, dan baka yi karatu ba, dan kana da jahilci, duk wannan ko oho bai ma dame ka ba. To da haka ya ce, wai me yasa ne nake ganin ku kun koshi da abinci, kuna koshe da abinci, amma kuna da yunwar ilimi? Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli ya ruwaito wannan. Haka Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, cewa yayi radda Umar ibn Khattab ya rasu, Umar ibn Khattab radda ya rasu, radda aka kashe shi, aka je aka binne shi a inda aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da babban abokinsa Abubakar Siddiq, sai mai bi masa babban abokinsa Umar. To ana gama binne Umar a gurin da aka binne manzan Allah da Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, yau kam kashi 9 cikin 10 na ilimi ya tafi. Yau kam jama'a, kashi 9 cikin 10 na ilimi ya tafi. Kaga kenan tun daga wancan lokacin har yanzu kashi ɗaya muke ci. Ko wanda suke ɗauke da kashi ɗaya ɗin nan ga sunan suna tafiya, suna ta ƙarewa tun a wancan zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, har zuwa wannan zamanin mu.
Kullum malamai suke ta karewa, kullum malamai ne suke ta mutuwa. Haka Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, wai kun san yadda musulunci ke samun tawaya? Kun san menene tawayar musulunci? Yace tawayar musulunci ita ce kamar haka. Yanzu a ce a cikin kabila akwai malamai guda biyu, kabila ce guda tana da malamai guda biyu, sai malami guda ya faɗi ya mutu. Ya ce idan wannan malami ya faɗi ya mutu, ilimi, rabin ilimi ya faɗi ya mutu. In na biyu din kuma shi ma ya sake faɗuwa ya mutu, shi kenan ilimi ya tafi gaba ɗaya. To sai a waye gari a samu kai cikin irin abin da manzo Allah ya faɗi, ba malamai sai jahilai, sai su dinga koyar da mutane suna jahilci. Kaga malami ko mutum da sunan malami yana huɗuba, in ka san ilimi ka san duk abin da ya faɗi jahilci ne. In yana wa'azi ka san duk abin da ya faɗi jahilci ne. In yana tafsiri ka san duk abin da ya faɗi jahilci ne. Dan ba hawan mimbari ba ne malanta, ba yin tafsiri ba ne malanta, ba yin wa'azi ne malanta ba, ba karanta ita ce malanta ba. Dan akwai muna malamai masu koyan malaman su ba malamai ba ne, sun sa riguna irin na malamai, sun yi magana irin ta malamai, amma su ba malaman ba ne. To duk lokacin da malamai suka mutu, ilimi sai ya mutu ya tafi tare da su. Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ma cewa kun san tafiyar ilimi, kun san hanyar da ilimi zai kare? Suka ce a'a. Ya ce mutuwar malamai. Idan malamai suka mutu, shikenan an rasa masu faɗin gaskiya, an rasa masu karantar da gaskiya, an rasa masu kira zuwa ga gaskiya, an rasa masu aiki da gaskiya. Sai jahilci ya yawaita, jahilai su yawaita. Shikenan sai a koma ana bauta Allah babu ilimi, babu gaskiya, sai a ɓace a batar da mutane. Wannan magana ta zo a cikin littafin Majma'uz Zawa'id daga Sa'id ibn Musayyab, Allah ya ƙara masa, Allah ji kanshi. Haka Sa'id ibn Musayyab ya ce na halarci jana'izar Zaid ibn Thabit, babban sakataren na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ruta manzan Allah Qur'ani, ɗaya daga cikin manyan mahadatan Alqur'ani. To radda ya rasu, Sa'id ibn Musayyab ya ce ni ina cikin waɗanda suka halarci sallar jana'iza ta. Da aka binne shi, sai Abdullahi bin Mas'ud, sai Abdullahi bin Abbas ya ce mutane, ya jama'a, ina mai so ya ga yadda ake ƙwace ilimi? Ina mai so ya ga yadda ilimi yake tafiya? Ya ce to haka za yadda ko ga an binne Zaid ibn Thabit, to haka ilimi ake binne shi, haka ilimi yake karewa, haka ilimi yake tafiya, haka ake ƙwace ilimi. Da malami ya mutu, to ilimin shi ya tafi tare da shi. Ya ce na rantse da Allah, yau an rasa ilimi mai yawa. Na rantse da Allah, yau an rasa ilimi mai yawa. Imam Tabarani ya rawaito wannan. Haka an ce masa Sa'id ibn Jubair cikin tabi'ai, Allah ya masa rahama, menene alamar halakar mutane? Wace alama ce za a gane mutane suna dab da halaka? Sai ya ce halakar malamansu, wato mutuwar malamansu. Idan malamai suka mutu, to yana nuna mutane ɗan lokaci kaɗan yi musu saura, su ma duniya ta tashi, kowa ya halaka. Ayyubu Sakhtiyani shi ma cewa yayi, so da yawa labari yakan zo mani cewa wani mutum cikin ahlus sunna Allah ya masa rasuwa, sai in ji a jika kamar wata gaba ta ce, kamar wata gaba ce a jikina ta faɗi. Duk lokacin da aka ce mani wane cikin malaman sunna ya rasu, to wallahi ji nake yi wata gaba ce cikin gabobin jikina ta faɗi. Abu Nu'aym a cikin littafin Al-Hilya ya fitar da wannan. Haka Sufyan ibn Uyayna yake cewa, jama'a, wace uquba ce tafi tsanani, tafi zafi akan jahilai kamar mutuwar malamai? Ai ba wata uquba, ba wata azaba da Allah zai ma jahili da jahilai irin ya karɓe malamai. Ai kamar jagora ne ga makaho. In babu jagora ga makaho, mai rage ga makaho? Sai halaka. To haka malamai suke game da jahilai. In sun mutu, to jahilai sun shiga uku, sun shiga cikin ukuba.
Imam al-Baghawi ya fitar da wannan a cikin as-Sunna. Haka Yahya ibn Kathir rahimahullah yake cewa labari ya zo mani cewa Abu Ja'far Muhammad ibn Ali, Allah ya gafarta masa, ya ce mutuwar malami ta fi soyuwa akan Iblis akan mutuwar mai ibada 1000. Mun ji bayanin wannan a cikin maganar Umar, Allah ya kara masa yadda. Domin shi malami yana amfanarwa, ya amfani kan shi, ya amfani da jama'a. Shi kuma ibada, duk sallarka, duk azuminka, in kullun kai ne sahun gaba, in kai ne kullun azumin Litinin Alhamis, in kai ne kullun zuwa umra, in kai ne kullun zuwa aikin hajji, in kai ne kullun sadar da zumunci, in kai ne kullun sadaka, sadar da zumunci, alheri, in kai ne komi, to ka sani wannan abu ya tsane a kanka kai kadai. Kai ne mai amfanuwa da waɗannan ayyuka na alheri da kake yi. Amma shi malami amfaninsa na al'umma ne gaba ɗai. Ai shi yasa annabi ya ce har tsuntsu na ma malami addu'a, har tsuntsu yana malami addu'a. Kai, malamai sun ce sama tana kuka idan malamin sunna ya mutu, ƙasa tana kuka idan malamin sunna ya mutu. Shi yasa Allah ya ce game da kahirai, sama ba ta yi musu kuka ba. Kafiri in ya mutu sama ba ta kuka, ƙasa ba ta kuka. Amma malamin sunna in ya mutu, sama da ƙasa suna kuka. Shi yasa rasa malami hasara ce babba, musiba ce mai girma. Yahya ibn Ja'far shi kuma ya ce wallahi rada aka masa Imam Bukhari ya rasu, ya ce Allahu akbar, an rasa ilimi. Aka ce masa Imam Bukhari ya rasu, ya ce an rasa ilimi. Ya ce na rantse da Allah, da zai yiwu gare ni cikin shekaruna in imama Imam Bukhari shekaruna in ƙara mashi ya ta rayuwa, ni in mutu, ya ce wallahi da zan yi. Ya ce domin mutuwata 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 ce ni, inda mutu ni na mutu. Amma mutuwar Bukhari, mutuwar Imam Bukhari, mutuwar ilimi ce. Da haka wallahi da na san yadda zan yi, da kuma zan iya, da Allah ya bani ikon in ebi shekaruna in ƙara ma Imam Bukhari don ya dogon rayuwa ya ci gaba da yada ilimi da ruwayar hadisai, da na yi haka, amma ba ni iyawa. Da kaji yadda magabata suke jin zafin mutuwar malaman sunna. Da haka salaf da yawa suke bakin ciki. Har wani ma daga cikin salaf yake cewa wallahi in na ji labarin wani mutum ya mutu a gabacin duniya ko yammacinta, to sai in ji ni ne wani ɓangare na jikina ya faɗi. Da ba annabi ya faɗa muminai jiki ɗaya ne. To yan uwa, wayannan su ne kaɗan daga cikin ayoyin Ƙur'ani da suka yi magana akan mutuwar malamai, da hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan mutuwar malamai, da kuma zantutukan magabata, sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina da suka yi magana akan mutuwar malamai. Wannan dan wani abu ne a cikin cokali, wannan abu ne kaɗan don mu faɗaka mu san cewa lalle mutuwar malamai halaka ce gare mu, ci baya ne gare mu, tawaya ce ga ƙasa. Da haka sai kowa ya tashi ta karatu, domin malaman su zaɗe ba su kare ba. Domin yadda muke zaune za a ga mu gaba ɗaya duniya ce muka fuskanta, kamar da Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kun zaɓi rayuwar duniya, kuma lahira ce ita ce mai wanzuwa. Za a ga wani gurin sai ya yi boko, in ya gama boko ya yi aikin gwamnati, ya fara da wahala ya ƙare da wahala. Amma shi na ganin ɗan birni ne, wayayye ne, alhali ana kiran shi bawan jama'a, da wannan kuma yake alfahari, kuma ya ƙare yana matsayin bawa, bai da naci, bai da wurin zama, bai da abin hawa, ya ƙare da jaridu, ya ƙare da wahala. Wani kuma za a kasuwanci ne kawai fuskanta, ba abin da ya dame shi, shi da tara kuɗi. Wani ina ka fito? Gona. Ina za ka? Gona. Wani kuma rayuwa ta ƙare wajen kiwo. Da yawan mutane haka suke. To idan ko muka ɗore akan wannan hali, aikin gwamnati shi kaɗai muke fuskanta, matsalar siyasa, Ita kaɗai ce gurinmu, mukamai, manyan kujeri su ne manufanmu, sannan kasuwanci, kiwo su shine gurinmu, muka bar ilimi, to wallahi ci ba ya gano mu. Da malamai sun gama karewa, to shi sai kuma harkar duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ta kalubalen mu gaba ɗaya. Kamar na faɗa ɗazu, ranar Litinin, ranar Talata ɗin nan da ta wuce, wani malami cikin manya-manyan malamai, jigajigan malaman sunna a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a garin Madina, Allah ya mashi rasuwa, ya rasu. Wannan malami, duk wanda ya san shi da rubutun shi da littattafan shi, ya san shi da koyarwarsa da ya a jami'ar Madina, da ma yadda ya taso daga ƙauyensu na Madina, yana wani ƙauye cikin ƙauyukan Madina, ya taso ya ta neman ilimi har ya zo ya zauna a Madina, ya yi karatu, ya fara karanta a jami'ar Madina, har ya yi ritaya, har ya ci gaba da karantawa da ilmantarwa, limanci, hudubar Juma'a a masallatai daban-daban a Madina, har a masallacin Quba, farkon masallacin da aka fara ginawa a musulunci, wannan malami ya yi limanci, ya huɗu ba a masallacin. Yana cikin jigajigai fitattun malaman sunna wanda suke kan tabarkin Ahlus sunna, salafus salih. Allah ya ma wannan malami rasuwa. Da rasuwarsa ilimi da yawa ya tafi. Yadda aka binne shi, aka kuma aka binne ilimin shi. Naka wajibi ne. Manufar wannan faɗakarwar, zaburarwa akan neman ilimi. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, ya tambayi kanshi, su tambayi kansu, mu tambayi kanmu, ya muke game da neman ilimi? Ya himmar mu, ya ƙwazon mu, sannan kuma a ina muka kai, a ina muka kai wajen ilimi? Za ka yi gaya mun kayi firamare, sai ce kayi islamiyya, kayi sakandiri, sai ce ka haddace Qur'ani, ka je jami'a, ka iya hadisan manzon Allah, ka san fiqihu, ka san larabci, ka san tafsiri, ka iya karatun Qur'ani da kyau. Dole a maka wannan tambaya, don ba a halice ka dan boko ba. Shi boko sana'a ce, kuma Allah ya halatta yin sana'a, ka yi sana'a babu laifi, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Gidan lahira ana gina shi, zaman kabari ana kyautata shi da neman ilimin addini. Don haka mu nemi ilimin addini domin mu kare wannan rayuwa tamu, mu inganta ta, mu kuma samu kyakkyawar kwanciya a kabari, mu kuma samu kyakkyawan sakamako a lahira. Ba a samu wannan da boko kaɗai ba, a ma samu shi da boko, wallahi sai da ilimin addini. Ko baka makara ba, ko ka yi ritaya baka makara ba, ko ka tsufa baka makara ba, ko kana aiki baka makara ba, kana kasuwanci baka makara ba, kana kiwo baka makara ba, kana ilimi, kana kiwo baka makara ba, duk aikin da kake baka makara ba. Magabata sun yi irin ayyukan da ka yi, amma kuma sun yi karatu, sun yi ilimi, sun fahimci wannan addini, sun yi kira zuwa gare shi, sun tallata shi, kuma ta hanyar haka ya yaɗu. Ƙalubalenku wa kuma ila salatikum yarhamukumullah.